Adam da kuɗi. Tsakanin da kuɗi. Ka tsakanin ɗan adam mu gani.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka da kuma sake saduwa cikin wani sabon shirin Kasuwa a Kai Miki Dole. Daga sashin Hausa na Radio France International RFI, tare da ni Ahmad Abba.
Akan fita kunya ma saboda kuɗi.
Yau shirin zai duba sabon rahoto da Bankin Duniya ya fitar ne, wanda ya nuna cewa Najeriya ce ta uku a tsakanin ƙasashen duniya a yawan basussukan ƙetare. Lamarin da ya bayyana a matsayin babbar damuwa ga ƙasar mai yawan jama'a fiye da sauran takwarorinta a nahiyar Afirka. Madalla, rahoton Bankin Duniyan da ya fito a baya-bayan nan ya nuna cewa tun daga ranar 30 ga watan Yunin wannan shekara ta 2024, Najeriya ta zama ƙasa ta uku mafi yawan basussuka, sakamakon ƙaruwar lamuni da take karɓa daga cibiyar zuwa dalar Amurka biliyan 16.5 daga dala biliyan 14 da miliyan 400 da yake a shekarar 2023. Fitowar wannan rahoto na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin ƙasar ta sake samun amincewar Majalisar Dattawa don karɓo wani sabon rancen naira tiriliyan 1 da biliyan 700 da nufin cike giɓin kasafin kuɗin wannan shekara. Ba a nan ma gizo ke saƙa ba, gwamnatin ta Najeriya ta auna wannan rance kan naira 800 a kan kowace dala ɗaya. Alhali kuwa ana sayar da dalar ta Amurka kan naira 1,600 a hukumance ko ma sama da haka. Farfesa Dalha Bala Suleiman, masanin tattalin arziki a Najeriya kuma malami a Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke jihar Bauchi, ya yi mana ƙarin bayani kan ƙangi da wannan nauyin bashi zai jefa Najeriya.
To, abin da za mu lura shine cewa wakilai ya kamata ce suna kula da damuwoyin al'ummar da suke wakilta. Amma galibi abin da muka lura shine kamar cewa su sukan biya muradin kansu ne, ba damuwarsu al'amarin tausaya ma talakawan da suka zaɓo su ba. Saboda halin taɓarɓarewar tattalin arziki da ake ciki a halin yanzu, kuma still a ce ana karɓo bashi saboda wai a daidaita kuɗaɗen musaya na ƙasar waje. To, a gaskiya ya kamata duk lokacin da shugaban ƙasa ya taho musu da wata buƙata, to su tsaya su tantance, su dubi dalili, su kuma dubi wani yanayi za su tsoma ƙasa a cikinta. A halin da ake ciki yanzu, alƙaluma sun nuna cewa ana bin bashin Najeriya, ana bin ta bashin tiriliyan 138 a cikin shekara 2024. Kuma wannan abin da ya ƙara shine wannan rance da aka karɓo cikin wannan lokaci wanda ya shafi dala biliyan 2.5, za a dinga biya ne da man fetur. Man fetur ɗin nan kuma an ɗauke shi akan dala 65. Sannan kuma za a dinga cire gangan mai ganga 90,000 a kowace rana, kuma ba za a fara biyan wannan kuɗi ba sai bayan shekara 10, kuma bashin nan zai kai shekara 25 ana biyan sa. To kaga an saka ƙasa cikin wata ukuba cewa kulli yaumin kana cikin bashi, baka da ran da zaka samu yanci.
To menene makomar ƙasar za ta kasance idan wannan lamari da wannan yanayi ya ci gaba da tafiya haka, aka ci gaba da barin gwamnati tana ta karɓo bashi tana ana laftawa akan yadda ake a yanzu?
To, makomar ƙasa shine hatta wanda ya mutu wannan abin sai ya shafe shi, bare kuma wanda yake raye a yanzu da kuma wanda za a haifa nan gaba. Saboda duk lokacin da aka ce maka kullum ana bin ka bashi, musamman bashi wanda ya shafi riƙe da kuɗin ruwa, a lokacin da ka karɓi biliyan 2.5 aka ce za ka ba da kuɗin ruwa kashi 20 cikin 100, to kafin a ce shekara 10 nan fa ta zo, kuɗin ya kai kamar biliyan 4 ne. Saboda haka lokacin da kawai za ka fara biyan ainihin principal, sai zo kana biyan kuɗin ruwa ne tukunna. Kaga perpetually za a ɗauki tsawon lokaci ana biyan kuɗin ruwa kafin a zo kan ainihin kuɗin gundarin kuɗin da aka karɓa.
A kowane lokaci masu lura da al'amuran yau da kullum na cewa a kullum Najeriya na ƙara nutsewa ne cikin kogin basussuka na cikin gida da na ƙetare bisa goyon baya da gwamnatin ƙasar ke samu daga 'yan majalisar ƙasar. Duk da ƙoƙarin da RFI Hausa ta yi domin ji daga su 'yan majalisa ya ci tura, amma a cewar Honorable Abdullahi Usman Matori, tsohon ɗan majalisar wakilan ƙasar, a ganinsa abin da 'yan majalisar ke yi na amincewa kowace buƙatar karɓo rance da gwamnati kan tura mata ba daidai ba ne.
A gaskiya, a yadda na lura da abin da kuma yadda mu zamanin muka tafi, ba a kafa majalisa don goyon baya ba kawai, sai dai don kawo manufa Da kuma ci gaban ƙasa. Majalisa tana da 'yanci da za ta iya amincewa ko ƙin amincewa da dukkan abin da executive suka kawo. Amma abin da yake faruwa yanzu shine, a gaskiya ba ma jin daɗin yadda su 'yan majalisa suke wato matsawa kusa da executives a kan abubuwan da ya shafi ƙasa, wanda kuma ba daidai ba ne. Mu muna ganin cewa gaskiyar maganar da muke so a gaya musu 'yan majalisar duka shine su zauna su san cewa jama'a ne suka turo su, kuma su yi abin da zai taimaki ƙasarmu a yanzu ba a gobe ba. In ka lura yadda ƙasar nan ta shiga, kamata ya ma ba ma wannan ma da maganar da ka kawo ba, har ma maganar yadda ƙasa take ciki da yadda jama'a suke cikin kakanika yi, ya kamata shine muhimmin abin da ya kamata majalisa su rinka kawowa a ƙasar nan. A gaskiyar magana shine idan an kawo abin, in gaskiya ce kuma inda gaske ne, objective things wanda za su taimaki ƙasa, suna da ɗanci su goyi baya. Kuma idan an kawo abin da suke tsammanin zai gurgunta wato tattalin arziki, ya kamata shi ma su ƙi su. Duk abin da ake ciki shine muna cikin wani tsaka ne mai wuya da executive suna da laifi, su 'yan majalisa suna da laifi. Laifin ko shine rashin kula da abin da halin da ake ciki gaba ɗaya. Dole na su koma baya su yi zero din mind ɗinsu, dan abin da suka samu sun samu, a yi ƙoƙari ne a sa a yi saitin kasan ta zauna lafiya kuma ta ci gaba.
A nashi ɓangare, Malam Dalha Hamid Bello, masharhanci kan harkokin tattalin arziki, ya danganta saurin amincewa da bukatun ɓangaren zartarwa da 'yan majalisar ƙasar ke yi da rashin tausayi kan yadda makomar ƙasar za ta kasance nan gaba.
Abu na farko dai shine al'ummar da ta zaɓo waɗannan wakilai, kama daga shi shugaban ƙasa da sauran waɗanda suke wakiltar sassa daban-daban a waɗannan majalisu guda biyu, na dattawa da na wakilai, wato ba su da kishin al'ummar ƙasar da suke a mulkarta. Wannan kuwa bai rasa nasaba da dama tsarin da aka bi har aka zo irin waɗannan kujeru. Saboda in baka manta ba, za ka ga wasu har buga ƙirji ma suke cewa kuɗinsu suka ɗauka suka kashe suka nemi waɗannan mukamai kuma suka samu. Abu na biyu shine ba a tunanin makomar al'umma ɗin, saboda duk waɗannan basussuka da ake ci, aksari gwamnatoci kowa yana kallon cewa ai an ce bashi hanji ne, za su zo su kawo, kuma wanda suka biyo bayan su ma za su zo su ci gaba da ɗorawa, ba su za su biya ba. Ko ya dai al'ummar za ta ƙare ta kasance a ƙarshe, wannan ba ita ce damuwarsu ba. To abu na uku kuma shine sai ka duba abin da ake cewa tuwo na maina. Wa'annan musamman shi shugaban ƙasa, dama kafin ya gabatar da irin waɗannan bukatu ga waɗannan majalisu, dama ta bayan gida ko ta gefe an riga an sayi ra'ayinsu, an sayi 'yancinsu. Saboda haka daga an kawo kai tsaye sai ka ga abin bai wahalar wucewa ba, an bi ta bayan gida. Shi yasa zaka ga cewa wakilan babu kishi a zukatansu, kuma ba su duba al'ummar a gabansu, sai dai kawai abin da shi wanda ya turo musu ya sa a gaba.
Ya kake ganin makomar ƙasar idan abin ya ci gaba da tafiya haka?
To idan abin ya ci gaba da wanzuwa haka, dama su waɗanda suke da ba da waɗannan basussuka ko lamuni ko rance ko ma duk abin da ka kira shi, dama suna da wata manufa. Dama sun gama tabaibaye ku, saboda haka tsare-tsarensu da suka gindaya da dukkan sharuɗoɗinsu da komai da bukatunsu, to haka za ku ci gaba da tafiya kaman bayi, kaman kawai wasu wanda aka sa akala a wuyar su ake ta jan su kawai inda aka ga dama.
Tuni dai 'yan Najeriya ɗaiɗaikunsu da ƙungiyoyi daban-daban suka fito suka fara nuna adawa ƙarara kan yadda gwamnatin ƙasar ke ci gaba da laftawa ƙasar basussuka. Daga naira tiriliyan 94 a shekarar 2023 ya zuwa kashin farko na wannan shekara, an samu ƙaruwar girman bashi zuwa sama da naira tiriliyan 134, daidai da dalar Amurka biliyan 91 da rabi. Duk ƙoƙari da na yi na jin ta bakin gwamnatin Najeriya a lokacin haɗa wannan rahoto ya ci tira, sai dai a wasikar da ya aike wa majalisar dattawa, shugaba Tinubu ya ce wannan bashi na dalar Amurka biliyan 2.2 zai yi amfani da shi ne wajen cike giɓin kasafin kuɗin wannan shekara ta 2024 domin gudanar da wasu manyan ayyukan ci gaban ƙasa.
Adam da kuɗi.
Masu sauraro, da haka shirin ya kawo ƙarshe. A madadin ɗaukacin waɗanda aka ji muryoyinsu da sauran abokan aiki na sashen Hausa na RFI, musamman Ibrahim Malam Goje daga Bauchin Najeriya, sai injiniyan mu Hassan Alhassan Suleja, Ahmad Abba ke cewa Mu huta lafiya.
Adam in gano.